Shining Stars of the Northeast. So Bala Abdulkadir Muhammad.
An yi taron gwamnonin Arewa maso Gabas karo na bakwai a jihar Gombe a watan Satumban 2022 tare da sanar da cewa nan ba da daɗewa ba shiyar za ta shawagi wani jirgin sama na kasuwanci a Najeriya. Da yake jawabi a wurin shirya taron a Gombe, shugaban ƙungiyar gwamnonin Arewa maso Gabas, Farfesa Babagana Zulum, ya ce gwamnonin sun yanke shawarar sanyawa kamfanin jirgin sunan North East Regional Air Shuttle Limited. Farfesa Zulum, wanda shine gwamnan jihar Borno, ya ce kamfanin jirgin na shiyar Arewa maso Gabas zai fara aiki da zaran an cika wasu buƙatu na kuɗi a fasaha. Zulum ya ce wannan dandalin an shirya shi ne domin tattaunawa kan al'amuran da suka shafi moriyar bai ɗaya da kuma ayyukan da ya rataya a wuyansu a jihohi shida na shiyar. Kuma akwai buƙatar jihohin su yi taka tsantsan game da matsalar sace-sacen jama'a wanda ya zama ruwan dare gama gari. A cewarsa, yana da matuƙar mahimmanci da kuma ɗaukan matakai ga batun garkuwa da mutane tare da samar da matakan da za su aiwatar don tunkarar matsalar tsaro da kuma aikata miyagun laifuka. Shugaban ƙungiyar na gwamnonin ya ƙara da cewa ya zama wajibi akan gwamnonin Arewa maso Gabas da su sabunta ƙudurinsu na kawo ƙarshen ta'addanci gaba ɗaya a yankin domin sake farfaɗo da ƙwarin gwiwan jama'a tare da cimma burinsu na maido da zaman lafiya da tsaro a yankin. Ya kuma yi kira ga jami'an tsaro da su yi la'akari da hanyoyin da za a bi wajen magance 'yan ƙayar baya da kuma kai farmaki domin kawar da 'yan ta'adda ga baki ɗaya. Ya ƙara da jan hankalin matasan da su kiyaye tashe-tashen hankula tare da rungumar zaman lafiya. Ya ce za su yi aiki kan dawo da tattalin arzikin yankin saboda matasa su samu abin dogaro ga kai wanda ka iya kawo ƙarshen talauci. Sai dai ya yi kira ga gwamnatin Najeriya da majalisar dokokin ƙasar da su sanya hannu a cikin kasafin kuɗin gwamnatin Najeriya ta shekarar 2023 na sake ginawa tare da gyara manyan titunan gwamnatin tarayya a yankin Arewa maso Gabas waɗanda suka shafe shekaru suna cikin mawuyacin hali. Ya ce har izuwa yanzu taron ya mayar da hankali ne kan ƙoƙarin da kuma fifiko da bunƙasa ɗimbin albarkatun ƙasa da sauran ƙarfin tattalin arziki don ƙarfafa 'yancin gashin kai da kuma tabbatar da rashin dogaro da kason da aka ƙayyade daga asusun tarayya. Shugaban ƙungiyar gwamnonin Arewa maso Gabas ya sanar da cewa za a fara aikin samar da wutar lantarki na Mambila da zarar an warware wasu batutuwan da suka shafi dokoki da mulki. Ya ci gaba da godiya ga shugaban ƙasa Muhammadu Buhari kan ƙudurinsa na kawo ƙarshen tada ƙayar baya da yadda wasu sojoji da sauran jami'an tsaro bisa sadaukarwa da suke yi da kuma ƙoƙarin da suke yi na magance duk wani nau'in rashin tsaro a yankin Arewa maso Gabas.
I want to answer the question on the out of the school of children. The governments of the northeastern states are currently constructing many non-formal education schools, thereby streamlining the non-formal educational sector into the formal educational sector. If you could remember, the federal government has established a program called BESDA. This program is intended to reduce the out-of-school children, and almost all states of northern Nigeria are partaking in this program. We are constructing many high Islamic colleges with a view to streamlining the non-formal educational sector into the formal educational sector by inculcating three main objectives. One, intensive literature, intensive numeracy, and digital literacy into our own curriculum. I think these are some of the things that we are doing.
In order to reduce the dropout. Next.
Question two.
The Northeast Airline. On the issue of the Northeast Airline, the forum have discussed on this matter because of some certain problems, especially the problems of forex and others. We are unable to conclude the arrangements for the procurement of the airlines. But however, inshallah, in the next few months, 2 to 3 months, the Northeast Shuttle will be established in our own region. Inshallah.
Yayin da yake karɓar gwamnonin Arewa maso Gabas a jihar Gombe, Gwamna Muhammad Yaya ya ce an kafa dandalin ne bayan taron farko da aka yi a ranar 5 ga watan Maris ɗin 2020, kuma an yi taruka da dama a Maiduguri, Yola, Bauchi, Jalingo da kuma Damaturu. Don haka ya ce taron karo na bakwai, wanda shine na farko a zagaye na biyu, yana bayar da damar yin nazari kan abubuwan da aka cimma tun a farkon taron, tare da yin la'akari da ƙalubale da cikas da ake fuskanta tun kafa wannan dandalin.
Amma Abdulwahab, ka yi tambaya tattare da maganan hanya, wadda alal hakika wannan batun hanya ba ma wannan na Bauchi zuwa Gombe ta tafi Adamawa ba, daga Gombe ka tafi Potiskum, wanda shine inda ya haɗa mu da Yobe, har ila yau daga Gombe ka tafi Biu wanda take cikin Borno. Wannan yankuna namu duka suna cikin wannan damuwa. Amma in ka lura, matsala ne na ƙasa gabaki ɗaya. Gwamnatin tarayya da ta ba da aikin nan tun daga Kebbi ko daga Akwanga ya biyo Jos, ya isa Bauchi, ya zo Gombe, ya tafi Biu, don za a mai da su tagwaye. To muna nan dai muna bi, kuma a wannan matsala ta samu ma, na tabbata gwamnan Bauchi ya shiga ciki, ni ma kuma na shiga, mun je mun ga minista a tattare da wannan hanya. Saboda haka muna bi kuma muna matsawa yadda za a yi, amma ganin yadda tattalin arziki na duniya ga baki ɗaya ya galabaita, to wannan abu ne da dole sai mun daure kuma sai an ƙara haƙuri. Amma za mu haɗa ƙarfi da ƙarfi tsakanin mu gwamnonin jihohin nan da kuma gwamnatin tarayya, mu gani an yi dabarar da za a yi don a samu sauƙi. Kuma na faɗi haka ko a kwanan nan da aka je buɗe hanyar Kaltungo da Gombe zuwa Kaltungo, na ce in hanyar za ta yi mana ma'ana, to tabbas sai an haɗa Gombe zuwa Adamawa ta Yola, kuma daga Numan ta tafi zuwa Jalingo. To shine mutanen mu tabbas za su fi ganin an yi abin da ya kamata, kuma hanyar nan za ta biya mana buƙata. Abun da ya fi damun hanyoyi yawanci rashin kula ne da gyara zuwa shekaru. Kuma kaga wannan ta hanyar daga Bauchi zuwa Gombe nan da tun shekara 1976 aka yi ta, to kaga tana da buƙatar a sake ta ne katakau. Saboda haka muna fata Allah ba da ikon yi, kuma Allah kawo mana tattalin arzikin da zai samu. Na biyu, ka yi tambaya a tattare da an yi tambaya tattare da madatsan ruwa kenan ko da za a yi samu wuta daga Mambila. To shi ma yana kai, da ya fada cikin ɗan rigima na shari'a, wasu sun kalubalanci abu a kotu, amma ina jin yanzu an warware. Saboda haka insha Allah shi ma za a fara aiki, sai dai da yake aiki ne da zai ɗau tsawon lokaci, ba kaya ce a kafa daga an zare an warke ba, dole zai ɗauki shekaru. Saboda haka muna fata nan ma za a ɗan daɗa haƙuri kuma za a iya tsayawa a yi aiki da ya dace, domin wannan shine zai kawo mana sauƙi a ganin cewa muna mun ma ambaci rashin wuta a cikin matsalolinmu na wannan yanki, ko mun tattauna a kansa ko a yau. Kuma ma bukatunmu ma ha'ila wannan ɗin ma mun nemi cewa lallai a sa tsaya a kai a tabbatar da cewa an fara aiki a kansa. Ina zama su ne. Maganar fetur, wannan abu ne da yake da sarƙaƙiya, domin in ka duba tsarin mulkin Najeriya, maharka na fetur duka yana ƙarƙashin gwamnatin tarayya. Wannan jihohi namu a ƙarƙashin inuwar NNDC, wato kamfani na gudanar da cigaban arewacin Najeriya, wanda tun kafin Sardauna ne, a wani shekaru da suka gabata shi aka ba lasisi na wannan guri.
To amma saboda ba su iya biyan kuɗin ba ga baki ɗaya wancan lokaci, an samu ɗan sarƙaƙiya kuma, amma yanzu mutanen NNPC sun sa kuɗinsu, aka tabbatar da man nan kuma ba kaɗan ba, kuma ana aiki a kai domin a samu a fara tononsa kuma a sarrafa shi. Amma shi ma har ila yau, saboda ainihin targaɗe da tattalin arziki ya samu a duniya, kuma ganin wannan yanayi na rashin tsaro, gaskiya kamfanoni suna da shakkun zuwa yanzu su zuba jari a guraren mu nan. Saboda haka muna bi sau da ƙafa. Mun je gurin shugaban ƙasa, mun je gurin NNPC din, musamman wajen shi group managing director, tare da gwamnan Bauchi nan a wasu lokuta. To kuma in Allah ya yarda za mu ci gaba da bi. Da an yi mana alkawarin a watan 3 na wannan shekara za a fara aiki, ya wuce, aka yi magana watan 6, to yau gashi muna watan 9. Mu dai za mu ci gaba da bi, amma babbar matsala dai shine tattalin arzikin ƙasa lalle yana da buƙatar sai an yi hoɓɓasa sosai, sannan za a kuma yi ƙoƙarin da za a samu waɗansu su yi sha'awa yanzu su zo su shiga, su sa hannun jari a ciki domin a yi aiki. Muna tare. Kuma a wani karo ma mun faɗa, Bauchi da Gombe ɗan juma ne da ɗan jummai. Kuma gurin nan tun kafin a san za a yi ƙwar bature dama bello da fara ce. Saboda haka muna zaune lafiya ƙalau, ba abin da zai faru da mu insha Allah. Mun gode.
A ƙarshen taron kashi na bakwai, ƙungiyar gwamnonin Arewa maso Gabas NEGF, wanda gwamnonin Adamawa, Bauchi, Borno, Gombe, Taraba da Yobe suka bayyana cewa an kammala tattaunawar ne, inda aka gabatar da sanarwar kamar haka. Na farko shine dandalin ya yaba wa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da jami'an tsaro bisa ƙoƙarin da ake yi na yaƙi da ƙungiyar Boko Haram. An yi nuni da samun ingantacciyar yanayin tsaro a yankin wanda aka samu akasari ta hanyar ɗaukar matakai daga jami'an tsaro. Na biyu shine dandalin ta lura da zaman lafiya da ake samu a yankin, musamman yadda rikicin manoma da makiyaya ya ragu, yana da ƙwarin gwiwa, sai dai ana ƙara fuskantar matsalar rashin tsaro a yankin sakamakon yawaitar 'yan bindiga da sannu a hankali jami'an tsaro ke fatattakarsu daga yankin arewa maso yamma. Dangane da kwararowar 'yan bindiga, akwai buƙatar a ƙaddamar da taswirar tsaro ta haɗin gwiwa tare da hukumomin tsaro da kuma gwamnatin tarayya. Na uku shine dandalin ta lura da cewa alaƙa tsakanin ayyuka harkar ma'adinai da rashin tsaro, musamman cin zarafin da ake yi ta hanyar ma'adinai, don haka ta ƙuduri aniyar tabbatar da bin ƙa'idoji da kuma dokar amfani da filaye. Na huɗu shine dandalin ta sake nuna damuwarta kan halin da ake ciki na samar da wutar lantarki a yankin arewa maso gabas, wanda a halin yanzu ke samun ƙasa da kashi 5 na makamashin wutar lantarki na ƙasa, yayin da ya kai kashi 14 na al'ummar ƙasar da kuma kashi 30 na ƙasa baki ɗaya. Yayin da yake lura da matsanancin talauci da kuma matsayinmu na GDP, ya yi kira ga gwamnatin tarayya da ta ɓullo da sabbin dabaru ta hanyar saka hannun jari da samar da wutar lantarki mai rahusa da makamashi da kuma sabuntawa. Na biyar, dangane da haka, an yi kira ga gwamnatin tarayya da ta gaggauta aiwatar da aikin samar da wutar lantarki na Mambila. Na shida shine dandalin ya yi nuni da buƙatar yin amfani da ɗimbin albarkatun da ba a yi amfani da su a yankin ba ta hanyar inganta hada-hadar kasuwanci tare da gudanar da baje kolin kasuwanci da nufin jawo jarin ƙasashen waje. Don haka, ƙungiyar ta buƙaci Majalisar 'Yan Kasuwa ta Arewa maso Gabas da ta farfaɗo da kasuwar hada-hadar kasuwanci ta Arewa maso Gabas da kasuwannin kayayyaki domin tada harkokin tattalin arzikin yankin. Na bakwai, dandalin na godewa gwamnatin tarayya bisa kafa jami'ar kimiyyar lafiya a garin Azare domin magance matsalar ƙarancin ma'aikata a fannin kiwon lafiya, tare da yin alkawarin tallafawa jami'an domin gudanar da aikinta. Na takwas shine dandalin ya nuna matuƙar damuwa game da mummunan illar da ambaliyar ruwa ke haifarwa da ke lalata gidaje da rayuwa gami da ababen more rayuwa.
Don haka ƙungiyar ta yi kira ga gwamnatin tarayya da ta gaggauta umarni ga hukumomin da abin ya shafa da su gaggauta tura duk wani abin da ya dace don daidaita al'amura a yankunan da abin ya shafa. Na tara shine ya yaba wa gwamnatin da al'ummar jihar Gombe bisa karɓar bakuncin taron. An yanke shawarar gudanar da taro karo na takwas a Maiduguri, jihar Borno, a ranar Juma'a 25 ga watan Nuwamban 2022, inda sanarwar ya ƙunshi sa hannun Farfesa Babagana Umar Zulum, FNSE, mni, shugaban ƙungiyar Arewa maso Gabas kuma gwamnan jihar Borno.
Your Excellency, the extremely distinguished ladies and gentlemen, I am going to read the communique issued at the end of the seventh meeting of the Northeast Governors Forum held in Gombe, Gombe State, Friday 16 September 2022. The Northeast Governors Forum, comprising of the governors of Adamawa, Bauchi, Borno, Gombe, Taraba, and Yobe states, held its seventh meeting in Gombe, Gombe State. It expressed delight at the growing state of cooperation, collaboration, and cordial relationship between governors of the six states of the region. It reiterated its commitment to foster a common ground and pursue collective cause for the benefit of the region. After exhaustive deliberations, it resolved and presents the following communique. The forum lauded President Muhammadu Buhari and the security agencies for the effort in combating the Boko Haram insurgency. It noted the improvement in the security situation in the region, which had largely been achieved through kinetic and non-kinetic measures. The forum noted the relative peace being experienced in the sub-region, especially the reduced incidences of farmer-herders clashes, as encouraging. However, there is increasing vulnerability of the region to insecurity due to the mass movement of the bandits, who are gradually being pushed out of the northwest by the security forces. On the influx of the bandits, there is an urgent need to launch a coordinated security roadmap in conjunction with the security agencies and the federal government. The forum noted the link between mining activities and insecurity, especially the abuse of the mining leases. It therefore resolved to ensure strict compliance with the provisions of the Land Use Act. The forum again expressed concern on the parallel state of power supply in the Northeast region, which at present receives less than 5% of national allocation of grid energy, while accounting for 14% of the population and 30% of land mass. While noting the direct association between energy security and high level of poverty and our GDP status, it called on the federal government to introduce innovative strategies for investing in the production of comparatively cheaper hydropower and renewable energy. Related to this, the federal government is called upon to accelerate the execution of the Mambila hydroelectricity project. The forum noted the need to harness the vast untapped resources of the sub-region by fostering integration in commerce as well as holding trade fairs with a view to attracting foreign investments. Forum therefore urged the Northeast Council of Chambers of Commerce to revive the Northeast Joint Trade Fair and commodity markets to stimulate economic activities. The forum thanked the federal government for establishing the University of Health Sciences in Azare to address the huge manpower deficit in the health sector and pledged to support the university to deliver on its mandate. The forum expressed grave concern about the devastating effect of flooding, which is destroying homes and livelihood, including road infrastructures. The forum therefore calls on the federal government to, as a matter of urgency, direct its relevant agencies to immediately deploy all necessary interventions to ameliorate the situation in the affected areas. The forum appreciates the government and people of Gombe State for hosting the meeting.
It resolved to hold the eighth meeting in Maiduguri, Borno State on Friday, 25th November 2022. Thank you very much.
Ciwa ba a yi maka birki.
Gwamna Buni.
Kawar makiya duk bar sun hauraki.
Gwamna Buni.
Sakon nasa ne rana raba aiki.
Gwamna Buni.
Amanar gwamna ne, gwamna dodon yan wawa.
Gwamna Buni.
Nika ta yi gari wani shayin bawa.
Gwamna Buni.
Mun gamsu da kai Mai Mala, yardar Allah.
Gwamna Buni.
Gamsu da kai Mai Mala wawan Allah.
Gwamna Buni.
Mun kare da kai idan ka ce mu ba Allah.
Gwamna Buni.
Kar mu sake da salatin manzan Allah.
Gwamna Buni.
Mai Mala Buni, ruwa wani zai ci gwaninka.
Gwamna Buni.
Ma'ana na gudunka da kullum ke maka waka.
Gwamna Buni.
Layi ya ja a Mai Mala banda kamar ka.
Gwamna Buni.
Ba wata rana wacce za ni buge ka.
Gwamna Buni.
Ga mai hannun raba alkhairi.
Ga mai hannun raba alkhairi.
Biyo ni da gaske da labari.
Gwamna ɗan Buni ga dangarki.
Buni ya kura mai sharri.
Ga mai hannun raba alkhairi.
Ga kuɗi ga matasa su yi jari.
Gwamna ɗan Buni ga dangarki.
Mu ba mu da tamkar
ka. Ga mai hannun raba alkhairi.
Ka zan fitila a ƙasa ne.
Gwamna ɗan Buni ga dangarki.
To mun gode Aminu Zamfara, mun gode, mun gode Aminu Zamfara. Waka ta yi, kai ma ka yi, mun gode kwarai da gaske. Yawwa, to mun gode kwarai da gaske. Mai girma gwamna, da na ce za mu je cin abinci, amma
Za ka nan wurin aiki, ina ka